Wannan littafi ya kira shi da Al-Muqaddimatul Izziyya lil Jama'ati Al-Azhariyya, shine cikakken sunan wannan littafi. Wannan littafi a mataki na littafan Malikiya a zaurukan mu yadda muka gada iyaye da kakanni a gargajiya, shi yake zuwa kusan ɗabaka ta huɗu. Bayan an yi ƙawa'idi, sai a Akhdari, sai a Ashmawi, sannan a Izziya. Haka Izziya ita ce tabaka, shine wato littafi na huɗu, mataki na huɗu. To amma alhamdulillah da yawa daga nan sun yi shi ko suna kan yinsa. To sai dai littafin yana da wata miza wacce ke banta da ita. Ya zamo tamkar mahaɗi, wato junction, wanda yake haɗa littafan da suke ƙasa da shi da kuma waɗanda suke sama da shi. Ta yadda zaka ga ba za ka iya masa class ba. Idan ka ce yana cikin dangin su Akhdari da Ashmawi, to ya taɓo masailun da su ba su taɓa ba, ya faɗaɗa a wuraren da su ba su faɗaɗa ba, ya rarraba a wuraren da ba su rarraba ba. An fahimta? Idan kuma ka ce za ka haɗa shi da littafan da suke sama da shi, kamar Askari misali, kamar Muktasar, to kuma kai kanka ka san bai kai nan ba, lugar ma uslubin ba ɗaya ba ne ba. Da haka ya zama mana kamar wato barzakhi. An fahimta? Ya zama mana tsaka-tsaki. Marajal bahrain yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan. Da haka littafi ne na tsakiya wanda idan ka samu ka nakalce shi, to tamkar ka nakalci na bayan ne gaba ɗaya, kuma ka yi shiri na gaske wajen tinkarar littafan da suke sama da shi. Idan ka same shi ma kai itqanin sa a babi na koyan addini, ya wadatar da kai. An fahimta ai, musamman wajen lugha, wajen uslubi. Littafin Izziya yana da sauƙi ƙwarai, ba kamar littafan da suke sama da shi ba, waɗanda zaka ga suna da tsauri wajen saƙa zance, sai ka rasa ma fiqhun zaka koya a wasu wuraren ko kuma lugha zaka koya. An fahimta ai. To amma wannan littafi Allah ya bashi wannan karbuwa, ya bashi kuma wannan miza wanda kowa ya sani. Wanda ya rubuta wannan littafi shine Abul Hasan Aliyu Ash-Shadhili ko Ash-Shadhili bi kasri dhal, Aliyu Ash-Shadhili. Daban da Aliyu Shadhilin da muka sani namu na gargajiya, namu na sufanci, dukkaninsu namu ne, dukkaninsu sufaye ne. To amma shi Shehu Aliyu Shadhili wanda muka sani, ɗaya daga cikin kitatiman shehunan sufaye, ya rigayi mai wannan littafi da kusan shekara 100 da wani abu. Saboda shi wancan, shi ma Abul Hasan ake ce mai, shine asalin mai sunan, amma sunansa Ali ibn Muhammad ibn Ali ibn Muhammad ibn Muhammad ibn Khalaf Ash-Shadhili. Shi kuma wannan sunansa Abul Hasan Ali Ibn Umar Al-Qurashi Ash-Shadhili. Wancan ya rasu 828 Hijiriya, wannan kuma ya rasu 939 Hijiriya. Kun ga tsakaninsu kusan shekara 110 kenan, 110. An fahimta ai. Kuma shi wannan mai wannan littafi ya ɗan garin Misra ne, ɗan ƙasar Misra ne, ba Misri ne. Shi kuma Shehu Aliyu Shadhili namu, shi ma wannan ɗin namu, wancan dai da muka fi sani ko da ake tunanin duk ɗaya ne, shi kuma ɗan garin Yaman ne. Yawwa, ɗan ƙasar Yaman ne. Shi kuma wannan mai littafin Izziya ɗan ƙasar Misra ne. Tsakaninsu kusan shekara 110. Allah ya ba mu albarkacinsu. Da haka kai tsaye mu shiga cikin wannan littafi mai albarka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Alhamdulillah, na ga an shigo da littafai, na yi farin ciki ƙwarai da gaske, saboda wannan ya nuna naƙali aka zo a yi. Tare da muna da tsarin social media, to amma wannan bai wofintar mu haɗar da tsarin namu gaba ɗaya ba. Da tsarin naƙali irin wanda ake a zaure na gargajiya da kuma tsarin al'umma ta nesa waɗanda za su kalli abin su saurara kuma su amfana. Da sunan Allah mai rahma mai jin kai. Alhamdulillahi rabbil alamin. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai. Za ku ga duk littafi, kai ba littafi ba, duk wani abu mai muhimmanci na addini wanda ake buƙata albarka ta Allah subhanahu wataala cikin sa, sai an fara da basmala, sai an fara da hamdala. Wannan koyi ne da shugaba sallallahu alaihi wa sallam. Yana cewa kullu amrin bi balin la yubda'u fihi bi bismillah, wata riwayar bilhamdulillahi, fa huwa abtar ko fa huwa aqta ko fa huwa ajdam. Dukkanin abin da ke mai muhimmanci idan ba a fara shi da Bismillahir rahmanir rahim ba da kuma alhamdulillahi rabbil alamin, Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan abin mai yankakkiyar albarka ne. Da haka bisa sunna ga duk littafai suna farawa da wannan, an fahimta. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Malai ya ce ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, wahdahu shi kadai, la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya. Wa ashhadu, har wa yau ina shaidawa, anna Muhammadan, cewa shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, abduhu, manzansa, wato bawansa ne, wa rasuluhu, sannan manzansa ne, sallallahu alaihi wa sallam, tsira da amincin Allah su kara tabbata gare shi. Wa ala sa'iril anbiya, ai haka nan tsira da amincin Allah su ƙara tabbata da sauran annabawa, an fahimta, wal mursalina, da mursalai, wa ali kullin, da alayen dukkanin waɗannan annabawa da waɗannan manzanni, wattabi'in lahum, da masu bin su, bi ihsanin, da kyautatawa, ila yawmiddin, zuwa ranar sakamako. Amma ba'du, bayan haka, faslul khitab ko. Fa yaqulu al-'abdu al-faqir ila Allah ta'ala, bawa mai tsananin buƙata zuwa ga Allah subhanahu wataala yana cewa, Abul Hasan, wanda shine Abul Hasan Aliyu, sunansa kenan Aliyu al-Maliki ba Maliki, ash-Shadhili Bashadhili, cewa Aliyu Shadhili Sufi, shi ba Shafi'i ne, ba Maliki ba ne, an fahimta ai. A madhaba shi Aliyu Shadhili na Yaman, na ƙasar Yaman, ainihin mai sunan ba Shafi'i ne, an fahimta. A mashrabi kuma ba Qadiri ne. Shine Abir Jashi ya rubuta littafi akan tabbatar da qadiriyancinsa, saboda wasu suna kore haka. Ya ambace shi da al-khabaru tawaturi fi tarjamati shaykh Ali ko Ali al-Shadhili wa bayani annahu qadiri. Malamin Ashwa ya fito da littafin fitiya ta buga shi shekarun da suka gabata. Ghafarallahu lahu. Da haka wato yanayin kamanceceniyar sunan yasa dole shi ma wancan sai mun bashi haƙƙinsa, dan shine mai asalin sunan. An fahimta? Kuma kar ku haɗe ku yi tunanin da wancan da wannan duk ɗaya ne, a mutane ne daban-daban. Ghafarallahu lahu, Allah ya gafarta masa, wa liwalidaihi, da mahaifansa, wa mashayikhihi, da malamansa, shehunnansa, wa ikhwani, da ƴan uwansa, wa sa'iri ahli sunnati muhammadiyya, da kuma ragowar ma'abota bin tafarki na sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan shine tafarkin magabata, addu'a gare su, addu'a gare su. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Da haka an shigo da shi marubucin littafin, aka kuma shigo da mahaifansa, sannan aka shigo da shehunnansa, malamansa kenan, da ƴan uwansa, sannan kuma gaba ɗaya al'umman musulmi. An fahimta? Mabiya tafarki na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadhihi muqaddimatun, wannan wata muqaddima ce. Idan ka ce muqaddima, ana nufin littafin da aka rubuta shi a matsayin introduction ga wani fanni mustaqilli. An fahimta? Muqaddima tana bambanta cikin istilahi. Duk littafi yana da muqaddima, abin da ake kira introduction, wanda sai ka karanta shi sannan zaka fahimci ina littafin ya dosa. Kamar ana haska maka fitila ne, ana yi maka wani takaitaccen bayani game da yawwa wannan littafi ne. To shi kansa littafi sullugudun yana iya zama muqaddima ta wani fanni. An fahimta? Yanzu idan ka duba faɗin fiqhu, girmansa da masailun da suke ciki, ba ma sauran mazahib ba kawai, iya mazhabar Malikiya in ka takaita za ka ga Muqaddimatul Izziya bata wuce muqaddima ga wannan fannin ba. Ana ganewa? Bata wuce muqaddima ba. Sannan muqaddima da ma'anar littafi, wasu ma sukan ce muqaddama, an fahimta, da maf'uliyya ba da fa'iliyya ba. To da haka in ka ga dama ka ce hadhi muqaddima, wannan wani littafi ne fi masaila wanda yake tattaunawa cikin wasu mas'aloli min al-ibadat, na daga ibadodi, wa ghairi dhalik, da wani ibadodi. Wani ibadodi mu'amala kenan. An fahimta? Alaƙar bawa da Allah subhanahu wata'ala ita ake kira al-ibadatu, ibada. Alaƙar bawa da bawa ita ake kira da al-mu'amalatu, mu'amala. Zaka da ya ce wa ghairi dalika yana nufin mu'amala, wani abin da yake ibada kenan. Ala madhhab al-imami Malik ibn Anas rahimahullahu ta'ala, Bisa mazhaba ta al-Imam Malik dan Anas, Allah ƙara yadda gare shi. Wanda ita ce mazhaban mu wacce muke bi a nahiyar mu ta yammacin Afirka. Abinda zai baku mamaki, shi kabuli Allah ne ke ba da shi yadda ya so, ga wanda ya so, a lokacin da ya so, ko ana so ko ba a so. Imamu Malikun nan fa a Madina aka yi shi, amma yau mazhabarsa ta zama tarihi a can, wata mazhaba ake daban, Hanbaliya ake yi. An fahimta ai, Hanbaliya. To haka zaka duba ga sai ga Ahmad dan Hanbali shi ma ga inda ya rayu, amma kuma ga mazhabar da take da ƙarfi a wajen. An fahimta ai, yawwa. To da wannan kamar Misra, kun ga Misra Malikiya ce, Malikiya ce. An fahimta ai. Amma me irin faɗi tashin da Imam Shafi'i yayi, inda lissafi zaka yi ka ce abu kaza ne ya kamata kai a tunaninka, kamata ya su zamo Shafi'awa. Ka ɗauko Yaman, Yaman Shafi'awa ne, wanda su kuma kamata ya zama Malikawa. An fahimta ai. To wannan tsarin Allah ne. Kuma waɗannan mazahibu da kuke gani, wato suna shiryarwa zuwa ga yalwa addinin musulunci da yiwuwarsa a ko'ina da kowane nau'i na al'umma. Zaka ga ana mazhaba a waje, kuma mazhabar ta dace da wajen, wataƙila da zaka ɗauko wata mazhabar ba za ta yiwu ba. An fahimta? To akwai wata hikima ta Allah cikin wannan. Shi isa daga malamai akwai wanda ya sa wa littafinsa suna da fiqhul khilaf. Fiqhul khilaf, wato fiqhu na sabanin mazhabobi, da ya kai wa malaminsa ya duba masa, tun daga sunan littafin ya mai canceling. Yayi canceling din al-khilaf, ya ce al-khilafu wannan kalmar akwai salbiya a cikinta. An fahimta? Ba lafazi ne ijabi ba, lafzun salbi al-khilaf. Sabani saɓani kullun kamar kana hada madahibun ne suna kishiyantar juna. Sai ce cire khilafu ɗin nan ka sa as-sa'a, fiqhu as-sa'a maimakon fiqhu al-khilaf. Me as-sa'a? Yalwa. An fahimta ai. Da haka fiqhu ne na yalwa, ba fiqhu ne na saɓani ba. Shi yasa usulu na madahibu ai ɗaya ne, a furu aka samu bambanci, amma usulun mu duka ɗaya ne. An fahimta? Yawwa. Da haka Allah muna gode maka bisa wannan zaɓi da kai mana. Kuma za ku ga tsarinmu shine babu ta'assubanci cikin riko da mazhaba. Sau da yawa mukan yi fatawa a wajen malamanmu, su mana fatawa da wata mazhabar daban. Wannan ya nuna ba sa ta'assubanci da wannan mazhaba din. A nan za a ce maka mazhaba kaza tafi, ko a ra'ayin malamin ko a gamsuwarsa. An fahimta? To wannan ita ce fahimta ta gaskiya ta addini, ba fahimta ta ra'ayin riƙau ba ko kuma fahimta ta ta'assubanci ba. Kamar sati 3 ko 4 da suka gabata, bana ƙasa, ina ƙasar Pakistan. Na shiga Pakistan, su kuma al'ummar ƙasar Pakistan ahnaf ne, Hanafiya suke, ahnaf ne. To daman mu tun a gida rainan da aka yi mana shine duk inda ka je ka yi mazhabar mutanen wajen, shikenan suka zauna lafiya. Wannan ita ce tarbiyyar da aka yi mana a gida. Da haka ina zuwa rikidewa ne na koma ba Hanafi zalla. Da haka Hanafiya ta ne har na dawo gida, sai da na dawo na dora da Malikiya. Ba shikenan ba, riƙe hannu ake yi, ina zuwa na riƙe. A gida saki nake yi, amma ina zuwa riƙe hannaye na ne. An fahimta ai, riƙe hannaye na ne. Wannan kuma shine tsari. Yaman da muka zauna a Yaman har muka yi rayuwar Yaman muka gama, riƙe hannu muke a sallah. Da muka danan kuma muka saki. Dan Allah akwai fahimta kyakkyawa irin wannan? Kowa ka gani da duk abin da yake yi a tsarin waɗannan mazahibu duka yana da hujja, yana da dalili. Yawwa, addinu yusrun, ba wani abu ba ne na tashin hankali jama'a. Burin mu dai yau a ce kowa ya gamu da Allah lafiya ya shiga aljanna. Ayi ibadar ma shine abin da ake buƙata, ba wai rigimar ma ya za a yi ta ba. A'a, amma zo a ibadar, amma faɗaɗa da'irar masu ibadar ya zamo a rinka shigowa musulunci a kullum. Mu wannan shine tashin hankali, mu ne shine abin, shine hammun mu, shine damuwar mu a koda yaushe. Mu koma cikin karatu. To wannan littafi da zai mana bayani kan ibadodi da mu'amaloli, sai malai ce liyan tafi'a biha alwildan, saboda ƙananan yara su yi amfani da wannan littafi ya amfanar da su. Liyan tafi'a, dan su amfana da wannan littafi. Ku ji ba, wai an rubuta muqaddimatu al-muqaddimatu li an rubuta ta ne dan yara. Liyantafi'a biha alwildan wa nahwuhum, dan ƙananan yara Su amfana da wannan littafiya ta Al-Muqaddimatul Izziya wa.